Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na biyu, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗin ku a koda yaushe. ‘Yan uwa, muna godiya a kan wannan littafi Sakamako kashi na ɗaya da like da kuma comment da kuka yi mana. Da fatan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya bar zumunci, amin summa amin. Cikin hakan ne ya tuna yau yana da important meeting a Abuja, sai ya jawo cool ash and black combo suit ɗin mai short hand ya suturta kanshi da shi, ya fito ya yi kyau sosai. Kafin nan ma Zara ta sake dawowa da wani dressing na fitted gown tasa, nauyin gas ya kama jikinta sosai ya fito da ɗan shape ɗinta. Amma sai ta yi ƙoƙari ta rufe kanta, ta yi rolling da wani multicolor veil ɗan ƙarami. Ba yabo ba fallasa mom ta yi murmushi, amma duk da haka dai bata ji daɗin wannan shigar ba ma, sai dai ta fi ta ɗazu. A nan ma Zara ta yunƙuro za ta wuce. Umma ta yi dariya. Miss, miss, ina nufin dai an haɗa min breakfast ɗina a gidan nan ko? Saboda ina jin yunwa. Mom ta faɗa ta alamar kuma da gaske ta yi magana. Dama in ta so miss take ce mata, don ita gani take kamar ba matar aure ba ce ba. Oh God, Zara ta juya tana karkaɗa idanu alamun ta gaji. Mom, kin sani ba tun ba yau ba bana dafa miki abinci. Me isa to ba za ki daina tambaya ta akan girki ba? Cikin yatsuna murya ƙasa-ƙasa ta ce, shegen fitina kawai, yaushe na taɓa ba ta abinci, magulmaciya kawai. Kau da kai mom ta yi kamar ba ta ji ba, tuntuni dama an yi magana ne don kar ta ji. Amma kuma dai alamun ta ji magana. Daga nan ba ta sake tankawa ba, ta mai da hankalinta kan TV. Sai Zara ta sha jinin jikinta. Momi, me za ki ci to? Mom ba ta ko juya ba ta ce sinasir da kunun gyaɗa mai madara. Ba tare da furta wani abu ba Zara ta fice ita ma ta hanyar wajen ma'aikata. Danna bell ta yi, masu girki suka fito su kusan huɗu da yunifom ja da fari a jikinsu. Tsaba bata damu a kan wani harkar girki ba a gidan, bata ma san me suka iya dafawa ba, bare wanda ba su iya ba, ita dai ta san kalar wanda take ciki. Good morning madam kowa ke jerawa a ladabce, ita kuwa tana bin su da wulaƙantaccen kallo na ƙasƙanci da ƙyama. Ta ce eh ya isa, please haka ku ajiye gaisuwar ku, ni ba na so. Sai ka ce wasu mutanen farko. A cikin kowa yake dafa sinasir da kunun gyaɗa mai madara? Suka yi shiru don cikinsu yawanci continental dishes suka iya. Ba su iya abincin Najeriya sosai ba, don dama ba a ci a gidan gaba ɗaya. Ta daka musu tsawa ta ce ina magana gaba ɗaya sashashashu kuna kallo na. Babba cikinsu ta ce na iya madam, a yi mana afuwa. Iskancin banza, ƙazamai kawai. A asale take duban su, ai kun san wadda za ta ci abincin ba ni ba ce. Ta nuna wadda ta amsa, ki yi da sauri ki haɗa ki kai ciki, kin gane? Sasakawa tsaba tsoron da yake. Yadda ta buɗe musu wuta sai kaɗa kai kawai suke yi a tare.
Kowa sumsum suna sunkuyar da kai. Sai ta ja tsaki ta bar su a wajen ta kama hanyar boutique ɗinta. Nan kicin da ƙyar masu aiki suka kammala haɗawa, da shike ma kawai amsawa suka yi don kar ta sa a kore su ɗin. Amma har da Allah su dai sun san ba su iya ba. Mai wayan cikinsu ce, wato Memu, ita ta ba su shawara su yi browsing a intanet tunda gidan akwai free wireless ko ta ina ga system. Dama kuma dukansu sun iya kwamfuta sosai domin da karatu suka yi karatun girkin nasu. Kaftin MJ lokacin har ya fito ya sauko ƙasa yana zaune dab da mom ɗin shi da ke kallonsa cikin so da ƙauna, suna hirarsu gwanin sha'awa. Don kamar wani ƙaramin yaro haka yake a wajenta, musamman da bai taɓa saɓa umarninta ba, ko kuwa ta yadda za ta faɗa mai ko zai sha wahala ne sai ya aikata. Shi ya sa ita ma take ɗaga masa ƙafa a kan rashin kunyar da Zara ke yi a gidan. Don da ta lura na sosai ba za ta iya complain a kanta ba. Shi kansa ya san ba shiri tsakaninsu sosai. Sannan mom duk da mugayen halayen da Zara ke mata a gidan, wani lokacin gaba ɗaya tana ɓoyewa don ta sa shi farin ciki. In abin ya ishe ta ne take tsayarwa. A gabansa aka kawo kwaɓaɓɓen sinasir da kunun gyaɗa mai madara. Idan ba don akwai kayan haɗi a gidan kamar abin banza ba. Me za su yi da wannan abincin? Kallo biyu ma ba zai iya yi ba bare ya ce zai ci. Mom, menene wannan? Ya yatsune yana ɗan ɗagawa da hannu. Bata amsa shi ba sai ta sallame masu aikin. Har wani shure-shuren tsoro suke gani su a wajen saboda sun tsorata. Ta ce, "Wannan breakfast ɗina ne, Zara ta sa aka yi min saboda na tambaye ta." Shi kan bai san menene wannan ɗin ba ma bare ko ya san mai kyau ne ko mara kyau ne. Amma dai ya ji sanyi a ransa da mom ta ce Zara ce ta sa aka yo mata, saboda ya san ba kula take da mom ba. Mom ta soma cin abincin da ƙyar tana daurewa, Allah Allah take ya tashi kar ta ci gaba da ci. Saboda ciwon ciki zai iya sawa in ta ci gaba da ci. Ta sani sarai in ta yi complain allura zai iya tono garma, kuma ba ta son ɓacin ran ɗan nasa. Ganin momi da yake tana ci ya sa ya nutsu gaba ɗaya, nan ba da daɗewa ba ya lura duniyar tunani a ran shi ya ce, "Bari na je na ga baby girl ɗina ko." Bye ta mai kawai domin ta ji daɗi tana so ya tafi. Da haka ya miƙe tare da manna mom kiss a kuncinta. Ta sa masa albarka sannan ya kama hanyar Stay Classy Boutique. A nan kuma Zara lokacin ta gama zayyana ma Fa'iza Suleiman ƙawarta labarin kaf yadda suka yi da Kaftin Majid a gado jiya. Gaba ɗaya ita gani take wani abin burgewa ta yi, har ta saba yanzu komai sai ta gaya wa Fa'iza labarin abin da suke aikatawa da mijin nata. Amma kuma cikin rashin sani bata sani ba kullum idan ta ba wa ƙawarta Fa'iza labarin irin abin da suke yi, hakan ba komai yake ba illa jefa ƙawarta Fa'iza shiga wani mummunan hali saboda sha'awar Kaftin Majid da take ji. Ita ma da biyu take daɗa zulma Zara tana bata labari akan mijin nata, saboda ko da yaushe Kaftin Majid mutum ne mai nuna soyayya da kulawa. Wani shewa suka buga suka tafa daidai buɗewar ƙofar ofis ɗin, Kaftin Majid ne ya shigo. Cikin mamaki cewar Zara, "What a surprise, baby," tana daɗa juyi a kan special kujerarta tana rolling. Wani yar Fa'iza ke ji a jikinta, musamman da Kaftin Majid ya sake mata sassanyen murmushi. Ga shi dai da daɗin ƙamshin turarensa ya buso ramin hancinta Kamar ta tashi ta haukace a jikinsa haka take ji. Ta kasa controlling ɗin kanta. Bayan sun gaisa sai kawai ta ce musu bari ta yi waje, ta ba su waje. Ya ƙaraso dab da face ɗin Zara, ita kam kallonsa take yi amma sam bata wani damu ba ta je jikinsa. Kallonta yake yi sai ya daɗa sunsunar fuskarta ya sa ta shagala da kallon dimples ɗin shi da ke lotsawa ta murmusawa. Duk da hakan gaba ɗaya ita ba ta jin daɗi. Za ta matsa baya da shi ta ji ya riƙo haɓanta da hannunsa, ya ɗago sama-sama ya durƙusar da kai. Bata wani kula ba ya haɗe bakinsu. Kusan minti 5 yana juya harshen sa cikin nata. Jin daɗin abin, amma sai saurin katse shi da cewa, "Oh baby, ka bari. Ya ishe ni haka, za ka daɗa goge min lipstick ɗina fa." Tana yi tana duba baƙin screen ɗin kwamfutar ta ko ta ga jan bakinta babu. Ya murmushi cikin sanyin murya mai daɗi ya ce, "Zara kenan, last night na yi mamaki. Na gode wa Allah, amma kuma dai har yanzu ina jin wani yanayi a cikin jikina." Ya ɗan yarfa hannu sigar tsokana, nan ma ya ɗan ja fuskarta sosai. "Duk da haka na ji daɗi yadda kika kula da ni." A nan ma ya kashe mata ido sosai cikin passion. "Zara, zan tafi Abuja." Ta kalle shi, still bata amsa ba, sai ma takure fuska da ta yi kamar irin ta damu da shi ɗin nan. "Good for you," ta ce kamar bata damu ba. "Allah ya da kai lafiya." Ya murmushi ya ce mata amin. Ba wani order da ya tambaye ta, don a ran shi ya so a ce ta gaya mishi wani abin da zai sa ya ji daɗi, amma sai ta yi shiru abinta, ta ma daɗa ɗaure fuska. Zai sake matsowa kusa ta ja kaɗan ta ce, "Baby, ka tashi haka mana, aiki nake yi fa. Nan ofis ne, come on, ka tafi kawai." Ta faɗa cikin rigima da shagwaɓa tana ɗan tura shi. Fa'iza da ke waje ta kasa tafiya, manne da ƙofa take. Tana sauke numfashi don kan maganar da suke yi a kunnenta ake yi. Gaba ɗaya ita fa ta rasa yadda za ta yi, wani irin mugun sha'awar Kaftin MJ take ji. Yanzu kamar za ta ci babu haka take jin kanta. Ya yi murmushi ya ce, "To shi kenan, ko irin goodbye kiss ɗin nan ma ba za ki ban ba ko? Haba my baby." Bata ma bari ya ƙara magana ba ta yi masa light kiss a gefen kuncinsa a gurguje. "Ok, bye," ta sa. Gaba ɗaya wannan murmushin nasa na gajiyawa take. Ya sa kai shi ma ya fice abinsa. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Oh, na gode ma Allah, ka tafi. Allah ya tura ka gaba, Allah ya sa ka yi sati a can. Saboda na gaji da wannan haukar soyayya taka. In fa na biye ta kai sai ka kashe ni da soyayya a duniya, ni waye ya wani damu da soyayya? Ni rayuwata ta fashion da ƙyale-ƙyale ta fiye min." Ta yi kwafa ta zauna ta ci gaba da aikinta hankali kwance. A gefe Fa'iza ta raɓe waje guda ta ɗan ɓuya, zuciyanta tana bugun tara-tara, tana numfashi tana kaiwa sama-sama kamar wata mai fama da pneumonia. Ganinsa yana tafiya ya sa har wani yar take ji na bin jinin jikinta. Wata sha'awar Kaftin MJ take mata illa a zuciyanta. "Ba zan iya ba, ba zan iya ɗauka ba," ta faɗa tana lumshe ido. "Gaskiya sai na same ka Majid, ko da kuwa sau ɗaya ne, ni ban damu ba. Amma ba komai, wani lokacin za ka iya faɗawa tarkona, na san ba ni da matsala." Ta faɗa ma kanta a hankali tare da fitar da numfashi. Tunani ta shiga yi a zuciyarta, a ƙwaƙwalwarta tana juya idonta ta saki wani murmushi mai ƙayatarwa. "Insha Allahu kana dawowa daga Abuja da ni za ka yi dinner ranar. Sai na sanar maka da abin da nake ji dangane da kai. Kuma sai na sa na san yadda na yi na sa ka mance da wata Zara a rayuwarka. Duk wannan soyayyan ni za ka dawo ka miƙawa.
Cikin shauƙi take ƙaƙƙame idanuwanta da lips ɗinta tana ja a bakinta kamar wacce ta ci abinci mai yaji. Da shu'umar dariya ta ƙare ta shiga ofis ɗin Zara. Ta suka ci gaba da hirarsu sumul ƙarau kamar babu wani abu da yake damunta a cikin zuciyarta. Shi kam Kaftin Majid tuni ya wuce garin Abuja, wato birnin tarayya. Ɓangare guda daga asibitin gwamnati na wani area talakawa ta baya-bayan wani unguwa mai suna Baduku nan cikin garin Kaduna. A sanyaye take tahowa har full of mixed feeling, domin kuwa ciwon Umma na razana ta sosai. Ita kanta ta san kalmomin da za su kwantar mata da hankali akan Umma babu su. Ƙarfin hali ne don bata so ta tada mata damuwa ne kawai, amma ba don ta warke ba. Cikin hakan ta ji an cafke mata hannu, ta ɗago a hankalce ta dubi ‘'Yan matashiyar yarinya wacce bata fi shekara 10 ba tsaye gabanta tana murmushi. Ta ce, "Maya, ke ce? Please ki min magana mana, ina kallon ki a TV a cikin gidanmu." Suhan ta rasa ma me za ta ce saboda ta gaji, har ta gaji da kalar mutanen da suke danganta kamanninta da surar jikin ta jarumar Indian series ɗin nan, wato Jennifer Winget. Domin har a makaranta inda take diploma ba a bar ta ba, sunaye kala-kala ana bata. A wannan fim ɗin ma ita ce jarumar, wato ta fito ana kiranta Zoya. Kawai ta ce ba ita ba ce, ta faɗa murmushin da ta saba yi tare da zame hannunta ta ƙara gaba. Yarinyar sai binta da kallo take tana mamaki. Suhan kam ba ruwanta, don idan da sabo ta riga ta saba sosai yanzu. Tafiya mai nisa ta yi kafin ta kai rabin hanya, a nan ta tare keke napep ya ƙarasa da ita gida sakamakon kuɗinta bai cika ba ne. Ba zai kai ta har zuwa daga bakin asibiti zuwa unguwarsu ba. Suhan tun a baya tun a hanya ta shiga lissafi, yau ne kuɗin tarin da ke asusunta ya cika. Karo na huɗu kenan domin biyan registration fee ɗinta don ta samu ta kammala 'yar diploma da take yi a Kaduna Polytechnic. Fannin LST SSSLT. Wato dama kyauta aka ɗau nauyinta a karatun lokacin da ta sauke Ƙur'ani a matsayin ɗaliba na farko a zonal competition. Shekara 2 kenan Suhan ta yi tana karanta Science Laboratory ba tare da ta biya ko sisi ba. Amma a zangon ƙarshe sai makaranta ta jaddada mata ita za ta biya registration na jarabawar ƙarshe da za su yi. Suhan Ibrahim 'yar kimanin shekaru 19 ne yanzu cif-cif tana zama hannun mugun mahaifinta Ibrahim, ɗan Fulani, tsohon soja ne, wanda ya yi ritaya tsabar tsiyarsa baya kula da uban kowa. Cikin Suhan da Umma gashi ya ƙarar da komai nasa a kan karuwai, ga kuma mugun son kuɗi a wajen shi, baya kula da Suhan da ummanta. A rayuwarsa sam bai ya kyautata ma matarsa Maryam, don tunda ta kwanta jinya ba sannu ba madalla tsakaninsu, bare kuma sisinta a kan shi. In har ya je wajen ya leƙa ta, ɗan kuɗin asusun Suhan ne da take tarin kuɗin makaranta. In ya je ɗebewa kuma bai gani a gidan. Ya tama asusun domin ya kwashe kuɗin. Yanzu haka Suhan ta yi taro na huɗu kenan yana ɗebewa, amma duk da haka ba ta fasa ba. Yanzu fargabarta ɗaya, a wani irin ramin ɓera ta buɗe cikin ɗakinsu ta sa asusun ta ɓoye kan kuɗin ya samu ya taru. Dan ta san muddin babanta ya gani to tabbas kashinta ya bushe. Ga shi yau saura kwana 3 kacal a rufe registration, sai kuma shekara mai zuwa.
Suhan duk da wannan talauci da ke fasa zuwa makaranta da kuma neman kanta. Ta yi aikin bauta kala-kala wajaje daban-daban. Sai dai yanzu haka a wani Royal Restaurant take aiki, ita da babbar ƙawarta wato Zubi, wacce ita kaɗai ta san halin da Suhan take ciki na ƙuncin rayuwa a wajen mahaifinta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Sakamako. Kada ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da daɗaɗɗen labaranmu a koda yaushe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma, kada su manta da yi mana comment tare da danna mana like. Mun gode sosai da sosai. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.